Mu girmama malamai, saboda in dai ba malaman, to kuma babu al'umma.
Haka ne.
To amma kira na gyara kayan mu ma daga ɓarin mu, tunda al'umma ne, mu 'ya'yansu ne, ƙannansu ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Akramakallah Shak Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu yi sanin cikakken sunanka?
To, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda ko da na ce Yusuf Muhammad Abdullahi ma ba za a gane ba, sai a ce Lukman ko?
Lukman.
ASP Usman a shirin Sirrin Ɓoye.
Sai kuma DSP, an ƙara ma Ka ƙara
Na zama DSP kai yanzu. Wallahi na ƙara ran. DSP.
Ka ƙara ran kenan. To kuma manyan mata fa?
Manyan mata, Zaid.
Zaid, eh.
Mutumin kirki.
Ya sosai. Ya kallo za su fayyace mana mutumin kirki ne kai. Ƙwarai ƙwarai. A ina so ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihinka.
Tarihi na, kamar yadda na faɗa, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi. An haife ni a garin Kano, a cikin ƙwaryar Kano, wato unguwar Gini, cikin Kano Municipal. Na yi makarantar Gidan Makama Special Primary School, wuce Sabuwar Ƙofa, Rumfa College, St. Felicite, na yi NYSC ɗina a garin Nasarawa, Keffi.
Keffi, eh.
Gari mai daɗi Nasarawa, gaskiya ne.
Ka ji daɗin garin kenan.
A Na ji daɗin Nasarawa gaskiya.
Me yasa baka auri 'yar garin ba?
Suna da kirki. A suna da kirki mutanen garin.
Me yasa baka auri 'yar garin ba?
Allah bai ba.
Amma ka 'yan mata a lokacin.
A'a.
An ɗan kawo ma fura
Ba ni daga cikin camp ba, muna kwana 21, daga nan kawai muka samu da diploma muka dawo Dutse, Jigawa. Kaji inda ne sallama da garin.
Baka ɗan yawata ba.
Na je Lafiya. Nasarawa Obi, na je Akwanga, na je Wamba, na je Awe. A na ɗan yawo a garin gaskiya.
Masha Allah. Ya aka yi ka tsinci kanka a Kannywood? A matsayinka na wanda kai karatu har kai karatu mai zurfi, duk da ba wai ina nufin cewa babu wai mutane a masu ilimi masu zurfin karatu mu ce a Kannywood ba. Abin da nake nufi shine, ka san wani lokacin majority wani ma sai ya shigo cikin fim ɗin yake ƙarasa makaranta. Kamar mu ai ba mu gama digirin ba, amma dai muna kan yi.
To Ya kake ta kwane-kwane, kana tsoron kan magana ka ke ta hazo ne?
Ba wai ka san ai yanzu abubuwa ne kowa yana da jiran shi ne ɗan yi magana.
Eh to, gaskiya ni fa ina so a ringa tambaya ta ya aka yi na shigo fim. Ka san me yasa nake so? Saboda akwai wani abu da ya faru kafin shigowa ta fim wanda na yi imanin cewa a girman Ubangiji ya fita a gurin. Kuma duk abin da zaka aika da saƙo mutane su san girman Ubangiji yana da amfani, ni ina jin daɗi. Shi yasa wannan tambayar da kai mun, akwai Malam Aminu Saira, lokacin da ya zo ya same ni za su fara shooting Labari Na, yake ce min akwai role da yake gani ya kamata. Na ce, "Kai Malam, Allah ya kiyaye, ni ba zan yi fim ba gaskiya." Kuma muna tare da su. To da suka zo suka fara fim ɗin, sai aka dan samu akasi, sai suka tsaya da Labari Na ɗin. Aka tafi hutun shekara 1 fa zuwa 2. In ba Allah ba zai aje. Ya kamata mutane su sani da irin wannan. Kar ka ce za ka zaƙe lalle lalle ka jawo abu wanda Allah ya ba rabanka ba ne. Ka ce by all means za ka kawo, ko mace ko namiji. Wannan shi yake sa mutane suke debating, sai kaga sun tafi gidan boka ko sun yi wani abu. Wannan abun kuma zai je batar da kai ne. To da yake Allah Allah ne, shekara 2 role ɗin ya yana jira. Ka duba girman role irin na Lukman. Abin da ni nake kallon abin nan nake son aika da mutane sako.
Sako, eh.
Kullum su dinga kawo Ubangiji kusa a zuciyarsu. Kar su dinga tunanin cewa ƙarfinka ne ko wayanka ne ko dabarar ka zai bayar. Ka duba girman role irin na Lukman, shekara 2 yana jira ba wanda ya hau. Sai kuma rana tsaka kawai ne deciding na ce ni bari in yi fim bayan na kammala NYSC ɗina. Ha, to Malam Aminu sai ya ji labarin cewa na yi wani fim, Wani Kwarto. Shi na fara yi na Nazifi Asnani. So da ya ji labari sai ke ga Sani Mai Iyali. Dama Sani Mai Iyalin shi ya ƙoƙari ya shigar da ni harkar.
Harkar fim, eh.
Eh, ya min ƙoƙari yaron sosai. Ni a uban gida nake kallon sa. Ya min ƙoƙari ya je gida ya ce min zan iya, wani lokacin in ji kamar ba zan iya ba, ya ce min da Allah ka zo kai, wallahi kana da potentials ɗin da zaka. To da ya zo ya sa na wannan fim ɗin Wani Kwarto na Nazifi Asnani, da malam ya ji labari sai ci yawwa Sasin ya fara fim, gashi za mu ci gaba da Labari Na, ka kira shi ya zo ya role ɗin kuma. Sai da ne hawaye, ba don murna ba na cewa ni na shiga, kawai saboda girman Ubangiji ya fito a gurin. Duk abin da za a ce ai Ubangiji girman sa ya fito, mu abin burgewa ne.
Saboda ni ina son Allah. A'a, ina son Allah. Ai maganar gaskiya ne, dole duk wani ɗan adam abin halitta ya so Allah.
To ai shi halicce mu.
Eh, to inda ya ga dama zai yi ka a jaki ko ya yi ka a biri ko a zaki, sai ya girmama ka, ya martaba ka, yi ka mutum. Kai ne Abdul Gaya, ni ne Yusuf. To dan me ba za mu faɗi mai sajjada ma Ubangiji ba? Duk wani halitta da ka gani, Allah shi ya halicce su.
Gaskiya ne.
To ya kamata kowa kar a haɗa Allah da wani, dole a kaɗaita Ubangiji.
Ka fara fim, akwai wani abin alkhairi wanda fim ya janyo aka yi maka wanda ba za ka iya manta da shi ba?
Eh, akwai.
To.
Zan iya tunawa akwai lokacin da ni da Yakubu Muhammad da Nuhu Abdullahi da Bilkisu Abdullahi da Yasira Biyola suka kawo wata harka ta Federal Inland Revenue, za a je Abuja, ba ni a ciki. Nuhu Abdullahi ya kira ni ya ce mun motar ka za ta je, sai mu tafi Abuja. Na ce a sai in je in kai kuma na. Ni lokacin bana fim ma. Da na tashi muka je, na ɗauke su, muna cikin tafiya sai tayan motar yake ƙara kamar shock absorber ne take ƙara ta motar. Sai Yakubu Muhammad, sorry to say, babban yaya ne, amma ya ɗan yi mana wani abu wanda shi kansa bai sani ba. Sai yake cewa na ji motar nan tana da karanci shock absorber kuma mun mata nauyi ne. Ce kuma za a tafi neman arziki, tunda aiki ake nema a Federal Inland Revenue na yadda za a yi mutane su biya haraji da wannan abu a ciki. To ni dai na kai su da zuciya ɗaya yadda nake. Mun je wani gari sunansa Kunkumi. Na zuwa Kunkumi kawai sai tayan motar nan ta ɗan fara ƙara haka. Da muka tsaya sai shi Yakubu Muhammad, sai wasu suka zo suka same shi suka gaisa, a ga yan fim aiwa, ni ba wa ruwa na ma, ba wanda ma ya sanni a cikin su. Dan tsallaka gefe haka na ɗan kama ruwa na dawo. Ina dawo, ashe Yakubu ya ce musu su kwance taya, su ɗaura taya. Ce a kuna da wannan kuɗin ɗaɗɗaure mana tayan nan. Mutanen nan ba su iya ba, kawai don su karɓi kuɗi kawai sai suka kwance taya. Ha, ina zuwa mun shiga mota, muna fara tuka mota, na taka na tafi 120, kawai taya ta cire.
Kan ba.
Taya tana cirewa, ina kallon taya tana tafiya, kawai ina ta addu'a. Na riƙe stiyari, ni dai ban taka birki ba. Dama an koya min haka, saboda in ka taka birki juya za ta ciki mota ta gefe ta gefe, muna ta salati, kowa ina ji kowa yana addu'a a cikin motar.
Emeka, sorry o. Sorry.
Ƙarshe dai mota ta tsaya. Wannan labarin da nake baka shi ma akwai abubuwa a cikinsa sosai, dan ni na fi so idan zan kawo labari wanda zai ilmantar, ya sa mutane kuma su amfana da shi a ciki su ɗauka.
Haka ne.
Kaga ba wanda ya sani. Da na je mota taya ta riga ta cire ta fita je gefe, mota ta zo ta tsaya, ga dare yana towa, not knowing cewa garin ba network ɗin MTN, ni kuma layi na MTN. Su Nuhu na gani sha kan ja musu asara, tunda a daren ake so a gansu. Na tafi da kaina, tunda ni ba wanda ya sani. Na hau mashin na je na ɗauko musu shatan mota.
Group ɗin mota.
Eh, na kawo musu ita suka shiga, kawai ne sallama da su, na ce su tafi kawai, zan gyara motar, ni zan biyo su. Na zauna, ban san ashe ga baki ɗaya kafar motar ta tashi daga aiki ba. Magariba ta kawo kai, muna ta gyara da ni da wani mutum na, aka zo aka haɗa. Kawai ina tuka mota, ban yi tafiya daga nan yadi 20 ba ma, kawai taya ta ƙara cirewa.
Emeka, sorry o.
Ce to ai sannan na lalubo waya na, ina tunanin in kira, kawai na ga ba network. Mutumin nan kawai mai gyaran da ya gaya ne ya ne kawai ya gudu ya bar ni. Na koma gefen titi na tsayi da mutane.
Emeka, sorry o.
Sun motoci sun fi 100, ba wanda ya tsaya. Gashi ana sanyi. Sai wata mata tana gefe mai sai da waina, shi duk ta ga abin da ya faru. Matan nan Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Wannan kenan. Kaga a lokacin bana fim, ga abin da ya faru. Amma wannan kuma wanda ya faru kwanan nan, dan a lokacin ina ji saura sati 3 biki na. Na to daga Gombe, na raba hanya biyu. So na ɗage glass kuma ga AC, ga motan tana kiɗa.
Kiɗa.
Ban san me yake faruwa ba, ashe button plate ɗina ya fashe ta ƙasa, mai yana ta zuba. Sai da na raba, na baro Gombe na shigo jeji jeji. Na raba, na bar gari, ban ƙarasa gari ba.
Ƙarasa gari.
Wallahi kawai motar nan sai ta tsaya min cak. Na kalli gabas da yamma, kudu da arewa, kawai sai titi sai jeji. Gabana ya faɗi. Na ce kai, a tsakiya ana tsakiyar ɗauke ɗauken mutane. Ni ta addu'a, ni ta addu'a, ne shi. Sai ga wani mai motar da kenan ya zo da motarsa da ƙyar da ƙyar ya ƙara, sai ce ai tun daga can da ka wuce mu mai yana ta zuba a motar ka. Sai mai ne fa ya zuba, baƙin mai, baka ga layinsa ba? Na ce ga na gani. Ce wannan babban abu ne, motar nan fa ba ta tuƙu ba, sai dai a zo a jata. Ya ji shi kawai ya wuce ya shiga na raken sa ya gaba. Na tsaya ne shiru, na ce to. Sai kuma na tuno abin da ya faru a Kunkumi. Lokacin ban fara fim, na ce da yau Allah ya sa irin wannan abin tsaye da mota 100 ba ta tsaya ba. To wannan din kawai ina tsayawa haka, ina ƙoƙarin in tsayar, kawai sai na ga wani ya gani, sai dariya, kawai sai ya tsaya a can barin. A na nan da ya to ya tsaya, kafin ka ce mai wannan motoci sama da 25 sun tsaya cak. Suka ce, "Me ya faru ma?" Ce, "Wallahi mota ce, ga abin da ta faru." A ina da wani driver Hassan yi min ƙoƙari, shi can zai yi ma, amma da ya ce wallahi ba zai tafi ba, shi zai tauye mota, ya ja min motar, ya sa mi igiya a nan gurin. Wata mai mota ya bada igiya, aka ɗaura mota, na shiga ciki, aka ja aka kai ni wani gari Dukku.
Dukku.
Ina zuwa Dukku, aka ajiye mota a jikin wani gidan mai. To abin da ya burge ni ma a nan, wai su banni ma wasu daga can, shi kuma da ya gani ya banni ma in biya kuɗin mota in to kanan in karɓi gaban mota. Da na zo shi ma a kyauta aka kawo ni, ya ce shi ya biya. To kaga idan kai comparing da abin da ya faru na baya, shi fim ya yi rana.
Can
Tambayar ka sequence na tambayar da kai, ka gani.
Can kafin ka fara fim ka sha wahala.
Na sha wahala.
Da ka fara fim a irin wannan ke neman agaji na mutane.
Yawwa. kuma na ga ƙarshen Solidarity ga jama'a.
Na fahimta. Akwai wani abu da yake faruwa wanda ana yawan cewa 'yan fim mutanen banza ne, 'yan fim mutanen banza ne, yana lalata tarbiyya, kaza da kaza, kaza da kaza. Me za ka iya faɗa dangane da wannan magana?
Eh to, gaskiya ne. Ka san shi fim kamar wuƙa ne, yadda ka ɗauki fim haka zai zo ma. Wuƙa ce, in ka ga dama za ka iya yanka lemo, ka yanka salad, ka ba da shi sadaka, ka samu lada. Kuma in ka ga dama za ka iya caka mutum wuƙar ya mutu. To kaga za ka yi hanya guda biyu, negative da positive. Shi fim haka yake. Kuma ba ma fim ne kaɗai ba, shi society ne gaba ɗayansa ya lalace. To amma mutane da suke kallon 'yan fim a haka, shi sa nake kira ga mu 'yan fim ɗin mu yi taka tsantsan, saboda mu ne muke kan gani. Kuma abin tsoro ne idan ka je kai abin da yake ba daidai ba, to lalle fa al'umma za su kwaikwaya daga wannan abin. Kaga kai ne ummul aba'is, causative agent na wannan abu. To idan kai abin alkhairi kuma al'umma za su kwaikwaya. Kuma shi fim ɗin nan daga mu ne. Wani lokacin idan muka ga dama za mu iya yin fim ɗin da zai ilimantar da al'umma, mai taimaki addini, ya taimaki al'ada. Tunda duk cikinmu nan ko kuma wanda yake saurara, wasu sun gani a fim ɗin Umar Muktar. Anthony Quinn ne acting fim ɗin, Kirista ne amma ya acting musulmai. Fim ɗin Umar Muktar ba wanda bai kuka ba, ba wanda imani bai shige shi ba, ba wanda bai ji tausayi ba. Ashe shi fim ɗin, kamar yadda na ce, kamar wuƙa ne, kai za ka sa shi ka motsa shi, kai inda ka ga dama da shi. Idan kai abin rashin tarbiyya, mutane da yawa za su gani kuma za su yi Allah wadarai da shi. To kaga mu muke jawowa. Kuma amma kiran da nake ga su mutane, kullum a society mu akwai wata matsala da muke samu. Duk sanda abu ya zo sabo, mutane ba su gama reading ɗinsa ba, sai su lalata shi da baki, su tsine masa. Haka issue na addini ma zaka gani kabalu da sadali, sai a zo a tare, daga baya kuma sai a gano ashe ba kaza. Kamar polio ne da take zuwa, da akwai kutare, akwai masu cutar wannan shan inna da wannan. Yanzu kuma da aka kawo maganin, da aka ringa yaƙa vaccine ɗin, kar ai, kar ai. To ƙarshe kuma sai yanzu abu ya zo ya faru. Yanzu in ka fito da kuturu ma, ka fito da kuturu ko ka fito da mai shan innan ma ko mai zanzana, yanzu babu. To kaga abin ya zama jiki, kuma yanzu an karɓa, da kuma an. To dan Allah, kafin mu dinga criticizing abubuwa, mu dinga sanin ilimin abin. Kamar mu yanzu yan fim ne, misalin da zan bayar, muna ta samun matsaltsaloli da mutanen gari akan tarbiyya da malamai wani lokacin akan abu. Malamai iyayenmu ne. Ni ba na son duk wani issue da zai zo a ce mu, ko da malamai za su zo su faɗi magana akan mu, to mu girmama malamai, saboda in dai ba malaman, to kuma babu al'umma.
Haka ne.
To amma kira na gyara kayan mu ma daga ɓarin mu, tunda al'umma ne mu, 'ya'yansu ne, ƙannansu ne.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, Da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a Jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshe a Jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Idan sun ga mun yi wani abu wanda yake fim ne, sana'a ne, yanzu dai zai ba mutum miliyan 1 aiki fim, to ai ya kamata a rungume shi, saboda idan samari idle mind, muna zaune ba ma yin komai, dangerous mind ce ba a yin fim din, ba a samu, gwamnati ba ta iya ba mu aiki ba, mu wajen miliyan 1 ko mu 500,000 muna zaune nan, next tunani shine kidnapping, raping da abubuwa da ciki Marasa kyau da tunani, ba irin tunanin da mutum.
marasa kyau.
To duk abin da zai ɗauke ma mutum 500,000 aiki, to ya kamata ka kalle shi. Idan society ya kalli abu, sai a musuluntar da shi. Yanzu idan muka ɗauki fina-finai muka ce za mu yi fim ɗin Sheikh Jafar, Sheikh Dahir Bauchi, Sheikh wannan, duk mi balancing duk inda za a yi a ciki suna da abubuwa na kyau. Shehu Usman Dan Fodiyo, muka ɗauki fim ɗin, za ka iya canja abu da za ka yi ka aika da saƙo, mutane su samu su dinga yin abu da tsoron Ubangiji a ciki.
Haka ne, gaskiya.
To kuma ma mu ɗauka duka wannan, yanzu duk aka ce an yi criticizing, ana ta zagi, ana tsinewa, ana lalatawa, ana yi, ana yi a ciki, wasu daga ciki ba su yi tarbiya ba, sai suka yi retaliating. Ba haka ake so ba. Yanzu wanda yake gefe ya ji an ci ana ta exchanging heated magana da manyan da malamai da mutanen fim da wannan a ciki, kaga ai bata wannan ne. To abin da nake so yanzu, wallahi kowa burinsa so yake ya mutu ya shiga aljanna.
Kowa burin
da malamai da yan fim, duk wanda ka taba ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a addini ya zo da wannan a ciki, zaka kowa yana yi, kowa da uwarsa da ubansa da matarsa da 'ya'yansa, shi ma yana so a ce mutumin kirki ne. Duk ba wanda yake so a ce shi shedani ne. To yanzu idan aka zo sama a ce Hausa, muka ce wallahi an mana wa'azi, mun daina yin fim ɗin Hausa, ba kyau. Sai mu mutanen da muke Kano yanzu, ni Lukman ce na daina, wallahi na ji wa'azi. Ashe Hausan ashe yare ce, ba addini ba ce. Za ka iya samun Bahaushe ba ma guji, za ka iya samun Bahaushe Kirista, za ka iya samun wannan wanda bai da addini ma Bahaushe. To yanzu idan wayannan mutanen abin tsoron shine duk mu muka aje, sai kawai su kuma suka ɗauki fim ɗin, sai aka mai da cibiyar fim ɗin ma ta zama ta koma Fatakwal da Hausa.
Kenan sai a buga mu a rediyo.
Gaya wanda yake da ikon a cikin manya-manyan ko malaman da suka isa su hana cewa kar a sa fim akan YouTube. Constitutionally dole a sa. To saboda haka, da mu tsinewa abin mu farraka shi, wanda mu jawo shi mu gyara shi. Kuma duk Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama. Duk mutumin da yake da ilimi, gyara zai yi. Ya kamata yi wannan gyara. Abin da ka san ya shallake kanka, ba za ka iya gyara shi ba. Idan ya tsallake gunmu ya koma gun wasu daga Fatakwal da ake, sai suka fara yin fim na baɗala na Hausa, sai suka fara yin fim ɗin addininsu na Hausa, sai su ce Allah uku ne da Hausan, kuma su zo su nuna hakan, kuma su defending. Ya kake tunanin nan shekara 50 ko 100 yaran mu da za su zo suke kallon irin fina-finan nan zai tasiri a zuciyarsu?
Kuma ba za ka hana su kalla.
Ba za ka hana ba. To shine ni duk abin da nake so, wani lokacin ina zama confused, dan ina jin wa'azin malamai da yawa kullum a cikin kunne na, da shi nake kwana. Kuma wallahi tallahi ni ina ƙaunar su kuma ina son malamai. Dan in wani dan fim ko kuma wani yaro ya zo ya zagi malamai, ba na jin daɗi. Ni ba na jin daɗi, saboda in dai ba malami ba al'umma. To tunda da malamai a ciki, ya kamata su kira mu, mu zo mu zauna mu creating wani abu, tunda fim ɗin nan idan mun daina shi, wasu ne za su ɗauka su je su ɓata shi. Wanda mu muna jin tsoro ma in sun kira mu ma muna ji, kuma muna tsoron Allah mu, wanda mu haɗu da mu da su da masu kuɗin mu da malaman mu da 'yan kasuwan mu, mu zo mu yi wani abun wanda zai zo, tunda yanzu zamanin kallon fim ɗin ne. So ina gani irin wannan abubuwan a ciki da Allah mutanenmu kuma a kira su kuma su dinga gyarawa a cikin 'yan fim ɗin namu. Wani da gantsara da gadara kawai zaka zo kai fim wanda ka san ɓata tarbiyyar zai, kuma su ma suna ji na, ya kamata su ma a ja kunne a kira. Ba za ka ce kai fa 100% kai daidai kake ba.
Haka ne.
Inda Allah ya so a ce daidai muke gabaki ɗaya, sai ya halicce mu kamar yadda mala'iku suke. Yana sani a cikin iliminsa ya yi za ka yi saɓo ka tuba. Batun nasuha yake so, zuciyarka ta yadda cewa na saɓa wa Allah, na daina. Amma ni dai akan harkar fim ɗin nan, gaskiya ina jin tsoronsa. Repercussion ɗin abin yana da yawa. Idan aka ce yanzu kawai muka ce wallahi mun tuba mun daina fim, to ka tsince shi yayi Jos ko kuma yayi Port Harcourt ko yayi Lagos, Hausawan can su ma su ɗauka. Ba a ce ai ba a fim ɗin Hausa yanzu anan, ai kwata Hausa, to ku kawo naku. Sai su je su kai ma fim kawai sun yi shi kawai fim ɗin kawai ai ba Allah. Ko su yi ma fim su ce ma ai ba kaza. Ta ya za mu iya defending wannan? Kuma 'ya'yanmu dole su kalla nan gaba, tun da wayoyin hannu, sai dai duk mu ƙwace wayoyin 'yan arewa. Zai yiwu?
Ba zai yiwu.
Zai yiwu ba. Da Allah mutanen mu su ma a ciki gaskiya su gyara. Akwai wanda suke yin abubuwan da suke jan zagin, kuma dole a yi. Ko mu kanmu da muke anan mun san gaskiya, in muka ga abin da yake ba daidai ba, wallahi tallahi ba ma jin daɗi. Ina kamanta is one of the reason da yasa nake respecting Malam Aminu Saira. He's trying his best, ba dan ni ina tare da shi ba, ko kuma in ce ni ba dan shi ya grooming ina na zama wani ba. Wallahi dukkan maganganunsa da ko da Naziru Sarkin Waƙa, mukan tattauna maganganu da su sosai, ka gane, akan ta ya za a gyara. Deep Naziru wani lokacin zai kira ni sai mai minti 40 da shi akan zancen ya za a gyara tarbiyya, wani fim zami. Wani mutane duk ba su sani ba akan irin wannan abin. Yana wa mutanen da suke ciki wanda suka taso da tarbiyya yana musu ciwo akan an yi ba daidai ba.
Gaskiya ne.
To kaga irin wannan dole mu kira mu ma mu gyara in muna so mu guje wa kanmu zagi. Ba ma zagin nan ake ji ba, in Ubangiji ya fushi da kai shine abin tsoro. In ka ce mutane kowa ya yi abin da ya ga dama, to Allah fa da ya halicce ka, ka san kamun Allah da ya fi kamun mutum. To Allah Ubangiji ya sa mu gyara. Ni addu'a da nake kenan.
Tambaya guda biyu ta rage mana. Da gaske ne da ka so ka auri Zubi? Zubaida.
Zubaida. A kai, gaskiya bari ka jin gaya ma gaskiya, ina ƙaunar Zubaida. Ka san me yasa?
Mm-mm.
Saboda ita yadda fuskarta take haka zuciyarta take.
Kamar ya?
Ba fuska biyu bace ita.
Straightforward take.
Eh, kuma tana da kirki, kuma tana da son mutane, sannan kuma ba ta da irin gutsutsura maganganu. Zancen aure ba aure ba ne ba, Humaira ce, Humaira ce muke magana da ita. Take cewa sasin nema mata Zubi. Shine ita Zubin take cewa sasin ni da kai aka ce an mana aure ai sai mu kona gidan.
Me tsakaninka da Ummi Karama? Ummi ta Labari Na.
Ummi?
Kanwarka. An ce soyayya hayya hayya daidai. Da gaske ne?
A'a, wallahi ka san me? Ni asali ma mutane da yawa za su yi tunanin soyayya tsakanina da Ummi. Kawai shakuwa ce ni da Ummi. Sannan yawanci ma ka gane abokiyar faɗa na ce a bayan fage. Ni da ita ce challenging ɗina, ni ma in challenging nata. Amma kuma mun shaƙu. Idan muka haɗu kuma za mu ji daɗi, mun haɗu muna ta mutunci muna ta, amma nothing like soyayya. San lokacin zan yi aure zan magana da Ummi, zan yi aure, ita ma ina mata fatan alkhairi. Idan zancen aure ne ko wanda yake santa da gaske, ina ba ta shawarwari, ita ma takan bani shawarwari. Akwai fuskantar juna tsakanina da Ummi sosai, amma babu soyayya.
Sai tambaya ta ta ƙarshe. Akwai wani abu da yake trending wanda ake cewa mining. To wani irin shawara za ka ba 'yan mining da kuma yadda kake ka fuskanci abin ilimantar a iliminka, yadda ka fuskanci sana'ar ko in ce aikin?
Yau wato ai zaka ji maganar da na faɗa mana baya. Me isa mutanenmu da sanda abu ya zo sabo ba sa yin bincike a kansa kuma sai su ɓata shi? To irin su mining ɗin nan, ko ba ni da ilimi a kansa, ai ni ba zan ɓata ba. Ka gane, abin da na sani a ciki, in ni ba zan ba, zan tsaya a gefe, ba zan ba, amma zan karanta in gani cewa me abin yake nufi. To ai a baya zaka gani wasu mutanen sun yi kuma sun sassamu kuɗi. Dan akwai wani Aliyu muna tare da shi, ina ji shi ban taɓa ganin mutumin da ya samu kuɗi mai daɗi ba ma irin nasa. Ina ji bikinsa ko saura kwana 7 ne, wallahi ya samu 9 million. Na rantse da Allah. Ni ashe da ai duk wanda ya zo ma inda muke zama zai ce an ce Ali ya ce kowa ya karɓi lemo. To muna game irin TV game ɗin nan, to mun za ce Ali ya ce duk ya biya kowa. A gaban mu kuɗin suka shigo aka. To ka gani ta ina zan ce ma abin ba zai yi? Ai mining da ake yi a ciki dama, kamar yadda Malam Ibrahim Khalil ya faɗa, kadda ka zaƙe wani ya ce ma sa kuɗi.
Da abin da in dai caccaka ne, ai ta caccaka. Ni ma matata tana caccaka, ni ma kuma ina dan caccaka wani lokacin, ka gane, ina ɗan caccaka, amma ban san wanne ne zai. Akwai wani Abacoin ne ko menene?
Eh, Abacoin.
Wallahi nayi, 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 na ɗan yi nisa, sai na ji an ce za ta fashe, ba ta fashe ba. Sai na dawo wani hamster ne ko menene?
Hamster, eh.
Shi ma ina nan ina ta caccaka. To yau ma an kawo min wani, na kalli wani kuma an ce min su wanda suka ba wancan alin 9 million su suka fito da shi. To in na dubo sunan da Allah, mutanen sai su tambaya, sai zan gaya musu, ka gane, sai ka gaya musu, sai a tura musu.